Al'adun yin zane-zane a jiki da ake kira tatu ba 'yan daba ba ko karuwai kawai ke yin sa kamar yadda wasu mutane ke tunani. Al'adun tatu a Afirka yana girma a tsakanin matasa, kamar mawaƙin Afrobeat na Uganda Benny Gunta ya karɓe sosai.
Guntalk, this is my label, music label called Guntalk. And this is Jah Love and Guntalk.
Gantak wannan shine laƙabina, kuma wannan shine Jah Lovers.
Jah Love means God love.
Don haka asalin wannan zaki ne wanda bai fito da kyau ba, kuma ina da tatu da dama.
So basically, this is a lion that didn't come out well. I have more tattoos.
Duk da haka, tatu ko zane-zane a jiki har yanzu yana da mummunan suna a Uganda. Santos na ɗaya daga cikin mafi iya yin zane-zanen a jiki a Uganda, yana son ya canza irin wannan tunani. Ɗan shekaru 26 da haifuwa da tawagarsa suna ƙoƙarin ƙara fatakar da jama'a akan mahimmancin zane-zanen.
They don't necessarily have a bad image, but they don't really understand form of art.
Ba lallai ba ne su kasance masu kallon zanen mummuna ba, amma ba za su iya fahimtar tsarin fasahar ba.
Here in Africa, we actually had
A nan Afirka, muna da wannan nau'in fasaha a zahiri.
this form of art, though in a traditional way.
A Afirka muna da al'adu na sanin daga inda kake, daga inda ka fito, kowa da al'adarsa.
The traditional markings showed which family you're from or where you come from.
Akwai buƙatar mutane su fahimci menene zanen na tatu.
And just people need to understand what tattooing is.
Santos ya bar makaranta yana da shekaru 18 ya rungumi sana'ar ta zane-zane. Kuma duk da irin yadda ake kallon sana'ar da wani ido na daban, shi a wurin shi kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Most people love that we still choose to do what we do, even with the judgment around and just because they have tattoos doesn't mean they are a bad person.
Yawancin mutane suna son abin da muke yi, duk ma da irin yadda wasu ke kallonsa. Ai ba don kana da zane a jiki ba, za a yi maka kallon ɗan daba. Suna dai magana ne kawai.
They're just expressing themselves. It's a way of expression.
Yawanci masu sha'awar zane-zanen na fuskantar wariya da cin zarafi, musamman ga waɗanda ke kan aiki. Milton Mumbere wani ma'aikacin ne.
Oh my God, it's such a big deal.
Wai Allah na, wannan babban lamari ne.
Every time I'm like in the office or somewhere and then I slip my hand a little bit and the tattoo peeps, I was like, "What?
Kullum idan na je ofis ko wani waje da na ɗan zame hannuna, zanen ya fito, mutane za su fara min wani kallo, za ka ji maganganu daban-daban cewa wannan alama ce ta 'yan daba, mutumin kirki baya haka, kaza-kaza.
You have a tattoo?" Then of course the normal stereotypes kept coming of these are for people who are probably thuggish and all those kind of things.
Baya ga wariya da masu zane-zanen ke fuskanta, sukan iya kuma fuskantar haɗari na kiwon lafiya, a cewar Dr. Ronald Kasirye.
If they are using the same needles from patient to patient, you get it?
Idan aka yi aiki da allura wajen yin zanen daga hannu zuwa wani hannun, akwai haɗari na kamuwa da cutuka irin su HIV, hepatitis idan ba a saka maganin da ke kashe ƙwayoyin cuta ba.
There are risks of infections like HIV, risks of infections like hepatitis B, hepatitis C, especially these needles are not being sterilized after use.
Duk da haɗarin, 'yan Uganda na zuwa ana yi masu zane a jiki, abin da suka fi so a zanen shine abin da ya shafi addini ko al'adu. Amma duk abin da aka zana maka a jiki, to sai ka fuskanci tsegumi daga mutane.
It's not about pleasing people.
Ba batun farantawa mutane rai ba ne wannan duniyar na samun wasu abubuwa don idon jama'a.
Yeah, this world is not about pleasing people. It's about being yourself.
Kowa da abin da ke birge shi, kana kowa yana da zaɓi na abin da ya fi so, sai dai watakila sanin fa'ida da muhimmancin abin da ake so.